Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin Suratul Furqan a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 9 daidai a cikin Suratul Furqan, ko za mu tashi ta aya ta 10 ne? Ta 9 za mu tashi? Unzur kaifa darabu lakal amsal. To za mu tashi aya ta 9 daidai cikin Suratul Furqan. Idan mutane ba su manta ba, Allah tabaraka wa ta'ala ba mu labari akan wasu abubuwa da suka faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin mafiya akasari daga cikin annabawa. Shine wata al'umma tana kallon ba zai yiwu a aiko musu da annabi da yake da siffofi irin nasu ba. To amma wannan irin tunaninsu ne. Shi kuma ɗan adam tunaninsa ba shi ne addini. Shi yasa aka kira shi addini. Shi addini wata rayuwa ce aka tsara ma, kuma wanda ya tsara maka rayuwar shi ne Allah. Amma tunaninka ba a da buƙata a kansa. Sai dai inda aka ce ka yi tunani shine ka yi tunani don ka gano abin da aka faɗa ma, ba wai ka yi tunani ka ɗauko abin da ba a faɗa ma ba. Da Allah tabaraka wa ta'ala yake mana bayani akan halittar sammai da ƙasai da saɓanin dare da yini da duk abubuwan da ya kama da wannan, Allah ke cewa ayoyi ne amma ga mutane masu ne tunani. Abin da ake nufi, waɗanda in suka gama tunaninsu sai ya nuna musu Allah. Shi yasa waɗanda suka yi tuntuntunin kuma suka zama masu ƙwaƙwale da hankali, ƙarshen ta me suke cewa? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak. Bayan sun yi tunanin sun ce Allah ba akan banza ka halarci wannan abin ba. Wannan kenan abin da yake zaman kansa. To amma ka yi tunani ka samar da wani abu wanda ba Allah ba ne ya ce da kai shi ne addini, wannan kuma kuskure. Domin shi addini na musulunci Allah ne ya tsara ma shi. To tunanin mutanen garin Makka shine ya za a aiko da manzo wanda yake da wata siffofi irin nasu. Da haka cikin maganganunsu suke cewa mali hazar rasul ya akulu ta'am. To me yasa wannan manzon ke cin abinci? Wannan tunaninsu kenan. Wayamshi fil aswaqi, me yasa yake zuwa kasuwa yayo kasuwanci ya nemo abin da zai ci ya zo da shi? Wannan irin tunaninsu kenan. Domin su ana tunanin shine dan me yasa ba za a aiko da wani mala'ika ya zama yana gaskata annabin ba, ya zama yana da bodyguard wanda yake mala'ika. Tunaninsu. Ko kuma ya kasance a sauko masa da wata taska ta arziki, ko ya kasance akwai wata gona ta kunfa ya kun, sai dai ya zo kawai ya girbi, ba zai noma ba a cikinta. To kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ke nuna masa cewa a'a, shi addini Allah ne yake tsara shi. Shi yasa ɗan adam bai taɓa cewar ga abin da yake so dole Allah ya masa ba kuma Allah ya masa. Sai Allah ya ga dama. Za ka iya buƙatar abu sai a ba. Wasu sun buƙaci azaba, Allah ya azabtar da su. Wasu kuma sun buƙaci azabar aka ce ba za a yi musu ba, ƙarya suke. Aka ce ba a za a muku azaba ba, manzon Allah na cikin sallallahu alaihi wasallam, ba za a yi muku azaba ba, kuna neman gafara. To shi Allah tabaraka wa ta'ala tabbatar mana cewa su azabar da suke nema ba za a yi musu. Wasu kuma suka neme ta aka yi musu. Domin shi al'amarin Allah fa'alun lima yuridu, abin da Allah ya so yake aikata. Haka shi ma addini yanda Allah ya so yake tsara shi. Yanayin manzanni yanda Allah ya so yake tsara. Idan da Allah tabaraka wa ta'ala ya so sai ya aiko da mala'iku, aiko waye sai ya hana Allah? Kai idan Allah ma ya so ba sai ya aiko mana da manzo ba. Allah ce da Allah ya so da duk wanda yake doron ƙasa sai ya imani. In ya so. Amma yanzu kai tunaninka ba a buƙatarsa. To su bayan sun faɗi waɗannan maganganu sai Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ku duba, unzur, in ji Allah tabaraka wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa unzur, ka kalla ka gani ya Rasulullahi. Yanzu Allah yake rarrashin zuciyar manzansa saboda ƙauna da take tsakanin Allah da manzansa. Allah ke rarrashin zuciyarsa domin waɗannan maganganun da ciwo a ciki. Ba ku kora annabtakar annabi dan kawai annabin yana irin wahalhalun da kuke yi dan ya rayu. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi min uswatun hasana. Kuna da abin koyi kyakkyawa a rayuwar manzon Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa wadda ni da kai za mu iya koyi da ita. Amma akwai inda ake ce da kai kuma wannan gurin ba gurin mu ba ne. To shi kuma manzon da kansa yake bayani. Sai a ce wannan gabar kuma ba taka bace. Kamar manzon Allah yayi misali yana azumin kwana 3 a jere bai ci ba bai sha ba. Sahabbai suka doshe shi, a'a kar ku haka domin wannan ni ta shafa. Ni ina kwana Ubangiji na ya ci da ni kuma ya shayar da ni. Ba ta shafe ku. To shi sa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wata rayuwa wadda kuke yin wahala a cikinta wadda sallallahu alaihi wasallama Allah bai jarrabe shi da ita ba sai kaɗan. Duk wahala da ɗan adam yake manzon Allah ya wahala. Kuma bai wahala ba ta sa ya saba Allah. Domin kai ma ka koyi wani abu cewar za a iya yin wahala ko ba saba Allah. Sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin rayuwa ta kunci iri iri amma bai saba Allah. An yi ca a kansa. Mutanen garin Makka suka yi ca a kansa. An wayi gari ma aka yi wa garin Madina ca. Sun zo muku min fawqikum wa min asfali minkum wa izagatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi zununa. An kai wata irin gaba wanda an jijjiga yanayin imaninsu, amma duk da haka ba su saba Allah. An kore shi daga garin Makka da yake ciki, ya bar garin yana ƙaunar garin, haka ya bar garin. Sallallahu alaihi wasallama bai saba Allah ba. Aka yi hisarin su shekara 3, aka hana a saida musu abu, abinci ko abin sha, ko su sayar ko a saida musu. A cikin wannan yanayin ba su saba Allah ba. Domin ka samu abin da za ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga yaƙuƙuna da dama. An yi yaƙi, cikin yaƙuna akwai wanda an ji masa rauni, jininsa ya zuba. Sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan gwagwarmaya ce da ɗan adam yake shiga a duniya. Gwagwarmaya ta tsoro da gwagwarmaya ta farin ciki da gwagwarmaya ta tashin hankali. Sallallahu alaihi wasallam duk ya shige ta. Dan me mu kalli rayuwarsa mu yi koyi da ita. To su kuma abin da tunaninsa ya ba su shine tun da Allah ne ya aiko shi, shi sallallahu alaihi wasallama, to ai bai kamata ya irin wahalar da suke yi in dai Allah ne ya aiko shi. Wannan tunaninsa ne, kuma tunaninka ba addini ba ne. To shi ne bayan sun faɗi waɗannan kalmomi Allah yake rarrashin manzansa sallallahu alaihi wasallama domin waɗannan kalmomin da ciwo. Kun san da take da ciwo? Manzan Allah ya san Allah ne ya aiko shi. Ya ga mala'ika Jibril. Ya san saƙon da yake zuwa gare shi daga Allah. Fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhabal fu'adu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ci gaba malam.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Da Allah ya aiko masa ya kai kusanci mafi ƙoƙuwar kusanci. An yi masa wahayi sallallahu alaihi wasallam, wahayi mafi kusancin wahayi. Allah ce fa'auha ila abdihi ma auha. Aka yi wahayi zuwa ga bawansa abinda Allah ya yi niyyar yin wahayinsa. Ma ka zabar fu'adu mara, zuciyar manzon sallallahu alaihi wasallam bata ƙaryata abinda ta gani ba. Da ka afatu marunahu ala ma yara, yanzu za ku zo kuna jayayya kuna musu da shi akan abin da shi ya gani. Da haka sallallahu alaihi wasallam yana da wani irin yaƙinin da ba shi. To babban ciwo, babu bala'i da zai iya samun ɗan adam an nuna manzan Allah. Babu farin cikin da ɗan adam zai iya samun sa face an nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wallahi ya ce na tsinkayo wuta sallallahu alaihi wasallam, na ga mafiya yawan wanda suke cikin su mata ne. Sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana shi da kansa ya tsinkayo wuta, ya ga wanda suke cikin ta. An nuna masa wuta, an nuna masa aljanna sallallahu alaihi wasallama. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da kun san abin da na sani la zahirtum qalila wa la bakaytum kathira. Da za ku yi dariya kaɗan a duniya da kukan kuna da yawa. To kuma ga ƙaunar da yake mana, yana ƙaunar mutane baya so su shiga wuta, su kuma al'ummar sun dage sai sun shige ta. Shi yasa yake buƙatar rarrashi domin a rarrashi zuciyarsa, abin da ciwo so yake su fahimce shi, sun kasa fahimtarsa sallallahu alaihi wasallama, sun kasa. Abin na damunsa sallallahu alaihi wasallama, yana damunsa. Allah da kansa yake ta laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Kaga wannan shine sallallahu alaihi wasallama, ita shine bayanin manzon Allah gashi an yi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ya zo muku irin ku ne daga gare ku zo, mutum ne ba aljan ba ne, mutum ne ba mala'ika ba ne, ai mutum ne. Allah yake cewa laqad karramnawa bani adam, Allah ya karrama dan adam. Wanda aka fi karrama a cikin dan adam shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata halitta da ta kai shi daraja. Ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wallahi tausayin ku yake ji sallallahu alaihi wasallam. In kuka shiga cikin kunci abin damar da yake yi, yana da kwaɗayin daga kun karɓi imani kun zan mutanen kirki kun shiga aljanna. Shi yasa Allah da kansa yake mana faɗa mana bayani akan manzon sallallahu alaihi wasallam, yace la'allaka baqi'un nafsaka.
لعلك باخع نفسك على ألا تؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Ƙara karanta ta.
لعلك باخع نفسك على ألا يؤمنوا.
Ƙara karanta ta malam akram kallahu.
إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
To ka ɗauko ta daga farko ka zo da ita akan daidai, za ta ba mu sha'awa. La'allaka bakhi'un nafsaka ala me atharihim in lam me yu'minu bi hadha alhadith me asafa. Allah ce wala kamar ka kashe kanka. Damuwar kun gane me ake nufi irin anxiety, bature zai gane anxiety irin anxious, abin da damuwa, abin namar ciwo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi akan guraben ɗabi'a su, abin da suke aikatawa yana mai ciwo. Me dalili? In lam yu'minu bi hadha alhadith me asafa. Wallahi kawai dan ba su imani ba ne. Da wannan bayanin da ya zo masa da shi, wallahi saboda fushi da damuwa da kunci, abin kamar ya kashe kansa. Amma dan adam ya kashe kansa haramun ne, damuwar ta kai kamar ya kashe kansa. To shi sa daga lokacin da manzon Allah sallama ya zuwa da al'umma da wata bayani Suka ƙi karɓar imani, sai Allah ya rarrashi zuciyarsa. Cikin rarrashin zuciyarsa aka ce da shi unzur ya rasu da ka kalla kaifa darabu lakal amsal, yadda suke buga maka misalai na hauka na rashin hankali. Ko ya kamata ka zama kaza, ya kamata ka zama kaza, ku za ku faɗa Allah ne kamar yadda ba kai ka faɗa Allah wanda zai aiko ba. Allah ce ma kana lahumul khiyara, Allahu yastafi min al mala'ikati rusulan wa min an-nasi. Zaban na Allah ne, Allah ne yake zaɓen mala'iku manzanni a cikin su, kuma ya zaɓa mutane manzanni a cikin mutane. Ba zaɓin ka ba ne, zaɓin Allah ne. Waɗancan da suka ɗauka sun ce kallo ya kamata a ce da wane da wane su ne annabawa, aka ce a kuma ya ƙasimu na rahamata rabbik, rahamar Ubangiji su suke rabawa, ba ku kuke raba ba. Ba kai za ka faɗa Allah wanda zai aiko, wanda Allah ya ga dama zai aika. Kuma Allah ba a ce da shi dan me yasa za ka yi haka. To Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora shi akan wata siratal mustaqim, kuma yana shiryarwa zuwa ga siratal mustaqim, kuma yana da ɗabi'u kyawawa, yana da duk abin da ɗan adam yake buƙata ya gaskata shi. Amma wa aba aksarun nas illa me kufura, mafiya yawan mutane sun ki, wallahi kafircin suka zaɓa su. Allah Ubangiji ya sauke. To cikin rarrashin da Allah yake wa manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa unzur, ka duba kaifa darabu lakal amsal, yadda suke buga maka misalai na hauka na rashin hankali, misali wanda ba shi da ba gaira ba dalili a kansa, bai da ma'ana ma. Fadallu, sai suka ɓace. Da sun saurare ka da bayanin da ka zo masa da shi, domin sun san ka, sun san ba ka ƙarya, ba ka taɓa yi ba ko a yaranka sallallahu alaihi wasallama, ko a wasa manzala bai taɓa ƙarya ba sallallahu alaihi wasallama. Ba shi da wata ɗabi'a ta yaranta wadda za a ƙyamace ta. Lokacin da ya girma ba shi da ɗabi'ar da ake ƙyamatarsa. Ba a taɓa samun kalmar ƙarya ta fito daga bakinsa ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Hirkal da ake faɗa masa bayani akan manzala ya tambayi wani abu ya ce kuna tuhumarsa da ƙarya. Abu Safiya ne ce ba ma tuhumarsa da ƙarya. Sai ce to abin da ya sa na tambaye ka haka, tunda baya iya muku ƙarya, ba da tunanin mutum zai ƙi wa ɗan adam ɗan uwansa ƙarya kuma ya je wa Allah ƙarya. Kuma ya ce Allah ne ya aiko shi, kuma kun ce ba ku taɓa tuhumarsa da ƙarya ba, bai muku ƙarya ba, Allah zai wa. Kuma babu wanda a wannan lokacin bai san akwai Allah ba, domin su sun yarda da tauhidi na rububiyya, sun yarda akwai Allah, sun yarda Allah shi ke halitta, shi yarda Allah shi ke bayarwa, sun yarda Allah shi ke kashewa, sun yarda Allah shi ke rayawa. Ganin ba wani abin da ake jayayya a kansa ba ne sanin shi waye Allah, amma a bauta masa shi kaɗai a lokacin ake da matsala. To mutumin da ya kasa yi muku ƙarya, Allah zai wa. Da haka sun san waye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yake cewa fadallu, wallahi sun bata, fala yastati'una sabila, da haka ba su iya neman hanyar da za ta kai su gaci. Duk mutumin da ya bata ai ya bata, wallahi sai dai a samu wanda zai masa jagoranci, wanda kuma yake jagorancin wanda ya bata a ɗaura shi akan shirya shi ne manzan Allah. To kuma sun ƙaryata shi, sun watsar da wanda shi ne jagora na gaskiya, sun yi riko da son zuciya. Ita kuma son zuciya daga lokacin da ɗan adam ya yi riko da ita ya ƙare. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة
Man yahdihi min ba'dillah.
فمن يهدي من بعد الله.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ya kake kallon wanda ya ɗauki son zuciyarsa ita yake bautawa, abin da ransa ya nuna masa kawai shi yake bi. To in ka wayi gari kai abin da ranka ya nuna maka shi kake bi, to bautar ta kake yi.
Wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah ya batar da shi a bisa ilimi, sai aka dode jinsa, aka dode kunnuwansa, idanunsa kuma aka sanya me yana, wallahi baya gani. Waye bayan Allah zai shiryar da wannan? Zuciyar a buɗe, kunnen a doɗe, idanun an sa yana an rufe. Summun bukumun umyun fahum la yarji'una. Ba abin da yake iya gani, kurma bebe makau, bai ma san ina yake ba. In munafiki ne, kamar salin lazi tauqada naran ne, shi kamar ya kunna wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Wanda zaka tara munafiki shi kuma an haska mar ya gani, maimakon ya ruko sai zo da munafunci, sai a haska masa bala'i da fitina, ya kalle ta sai Allah ya janye hasken, sai a bayyana cikin duhu. Zan ba ku ɗan misali kaɗan zai amfana mana. Yanzu kamar kana cikin ɗaki kawai sai aka kawo wuta, ana kawo wuta sai ga maciji ya fasa kai yana wuuu. Kana neman ƙofa inda za ka wuce sai aka ɗauke wuta, gurin ya duhu. Dan Allah akwai tashin hankali irin wannan? Ka kai lalibai ba ƙofa, baka san ma ina ne ƙofar take ba, kai nan baka sani ba, kuma ina maciji yake ba baka sani. Tabarakallazi.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa musu akwai abin da suka kasa fahimta. Kun ga jin daɗin duniya shirme ce. To jin daɗin duniya Allah kira ta mata'un me qalil, wani jin daɗi ne ɗan ƙanƙani. Kuma Allah ya kira ta la'ibun ne wa lahawun wa zina wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Wasan yara ne duniya, shiririta.
اعلموا أنما الحياة الدنيا بزين.
La'ibun wa lahawun.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
La'ibun wa lahawun. Kamasalin khayr.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا.
Summa
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
wa fil akhirah.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Wato yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fassara duniya ya ce la'ibun ne wa lahawun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Can sai aka ce kamar sanin gaisin a ajabal kuffar da batu har zuwa ƙarshe. Wato duniya yake ki cewa kun gani, ku sani, kun ga duniya la'ibun wasa ne, wa lahawun shiririta ne, wa zina ƙawa ce ado, wa tafakhurun bainakum alfahari ce muke tsakanin kawai. Na fi ka kaza, na fi ka kaza, ni ne wani, ni ne kaza, ko ba shi kenan ba? Mutum ya fi gana ce a ni ne kaza, ni sanata ne, ni kaza ne, ni House of Rep ne, ni shugaban kasa ne, ni gwamna ne, ba shi kenan ba? Ni miloniya ne, ni talaka ne. Ka sai yanzu akwai masu alfahari da talauci, shi ka kalle ni ne cikakken talaka ne. To kaga duk duniya ce tafaku irin na fi ka, ko kuma na fi ka ƙarfi, na fi ka tsawo, na fi ka kaza, na ma fi ka asali, ni yare kaza ne, kai kaza ne, shine tafahur bainakum. Kasirun fil amwali wal auladi, yawaita dukiya ake da 'ya'ya. Ni kaga ina da kaza, dukiya ta kaza, in ka je kaza a Ingila ina da gidaje, a America ina da gidaje, a wane ne ina da gidaje. Mala'ikan mutuwa kuma ta kallon kana wannan surutu.
Duk cikin waɗannan sakan sai ya ɗan kalle ka, sai ya ƙara duba list da time. Lokacin ɗauke kai ke jira. Shi na kace wallahi kamar salih, kamar ruwa ne kawai. Wannan ruwan da kuke ta kallo da zai sauka, wanda yake manomi burge shi yake yi. Lokacin da ruwan ya sauka sai ka tarar tsirrai ne sun ɓuɓɓuga, ita zatuwar bat sai ta ɓuɓɓuga sai ta yi koriya. Shi ɗan adam ya rinka sha'awarta. An gane abin na ba shi sha'awa. Za ka ga su za tu bahaja, in ji Allah, gwanin ban sha'awa. Kana ta kallon su gashi nan duniyar ta taso ta taso ta taso ta taso sun mai hiju. Yanzu ɗan adam ya taso sun mai hiju sai ya ƙeƙashe. Fatarahu musfarra. Sai ka ga wannan koriyar kuma sai ta koma yalo, ko a ce ba ruwa, a lokaci ne yayi. Sun bai kunu mai hutsama kan nan kawai sai abin ya zuzuge. Sai ka ga kal'allam ya gano fiha, kamar ba a yi ba. Yau wani ake ambatan sunansa yanzu kuma ba kai ba ne. An wuce lokacin ka shi kenan. Da can kana da ƙarfi, yanzu babu. Sai dai yara su dinga nuna kai wani wani ai da wani ana magana ƙarfi gashi nan, amma yanzu ko da baki aka hure ka faɗuwa za ka, saboda baka da ƙarfin. To duniya ba akan komai take ba. Su da suke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata a ce ya zo da wasu abebaɗe na arziki, ya zo da wasu abebaɗe na ɗimbin arziki, ya zo da gona da yake cin abinci a cikin ta mai a gona. An saukan masa da wani irin kanzu, shine wato wani irin taska ta arziki wanda zai rinka ɗiban kuɗi a ciki. To duk wannan menene? Ina fata an fahimta me a cikin wayannan. Allah ke cewa duk ba shi ba ne mafi muhimmanci. Amma tabaraka allazi, wallahi yayi albarka wannan dai wanda ake magana a kansa shine Allah. Shi Allah ya albarkaci shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allazi in sha'a, wanda in ya so, ku gane hatta aljanna sai ya zo ba a yi wa Allah dole. Shi sa a nan Allah yake ce daga in sha'a, in ya so, amma alƙawari ne Allah ya yi wa manzo Allah zai shigar da shi aljanna. Kuma Allah la yukhliful mi'ada, baya saba alƙawarinsa. Amma shigar da ku da du da mu da gaba ɗaya zai aljanna, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ne akan yana so, ba akan amma dole ba. Saboda daga lokacin da kake tunanin za a yi wa Allah dole, to ba za a kira shi Allah ba, domin sunansa Allah, baka isa kamar dole ba. Da haka shi wannan Allah ya yi albarkatu wanda idan ya so ja'ala laka khairan min zalik, wallahi sai ya sanya maka abin da ya fi wannan gonar ta duniya alheri, wannan taskar arzikin ta duniya alheri, wanda suke da lokacin karewa ba, wanda tarihi ya nuna mana ya tara kuɗi ina yake. Ba mu labarin ƙaruna. Allah ce inna ƙaruna min qaumi min Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa in qala hu qawmuhu bi la tafra inna Allaha la yuhibbul farihin. Ƙaruna kenan ya tara dukiya, mabudan dukiyarsa sai an samu kanti akalla 12. Na faɗi wannan ne saboda suratul Yusuf da suka ce wa nahnu bi usba. Bari mu fassara Qur'ani da Qur'ani mu ce to usba akalla shi ne mutum goma sha nawa biyu, amma Allah ya kira su ulul quwwa. Wanda Allah ya kira shi mai ƙarfi, ka san mai ƙarfi ne. Dan dai ka san bana ciki, kai ka san bana ciki, aka ce mai ƙarfi Allah ka fara malam wannan ƙarfi wani ma zai maka ko za ka faɗi. Mai ƙarfi aka ce, wanda kana kallo shi za ka ce wannan mai ƙarfi ne. To ɗaukar mabuɗan taskar ƙaruna da ƙyar suke ɗauka mutum 12 masu ƙarfi. Mabuɗan ba arzikin ba, ba arzikin ba, mabuɗan muƙullai da ƙyar suke ɗauka. Na tanu'u bil usba ulul quwwa, irin arzikin da ya tara mutane suka ce kar ka alfahari. Amma ƙarshe kun san me Allah ya gaya ƙaruna? Allah gafara can kana matsiyaci baka ma san komai ba. Haka an gaya masa. Shin ba shi da matsayi ya annallaha qad ahlaka min qabli man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu min jam'a.
Ƙaruna ba wa ya tafi can matsiyaci, me kake da shi? An halaka wanda suka fi ka ƙarfi kuma suka fi ka tara kuɗi. Ne kake da shi? Kun fahimci fassarar? Na mana fassara ne a irin yaranmu, na san za ku gane ta ko? Irin yaranmu in muna magana ce, kai me kake da shi? Kan daga ana magana masu kuɗi, kai kana sa baki. Katti 12 ne suke ɗaga dukiyarka, suke ɗaga muƙullan. Me ka tara? Kafin kai ga wani da wani waɗanda Allah ne ya san mutane suke ɗauka dukiyar abin da muƙullan. Tuna ka duk abin da ka tara a duniya wani ma ya fi ka, kuma ka tara kuma ka mutu ka bar su. Eh, shi karunan ba Allah ce faka sam wa kasam na biyo bidaril ard ba, gashi da Allah zo ne kasa ta nade shike da aka bayar aka waye gari. Wa asbal ladina tamannu makanahu bil ams, wanda suke kwadayin yanayin matsayin karuna a jiya sai ga suna cewa wai to irin abin ya canza, kai ka ce Allah ya tafi. To shi ne Allah yake gaya manzansa sallallahu alaihi wasallama ya fahimci wani abu. To shi Allah ya yi albarka wanda in sha'a idan ya so zai sanya maka khairan min zalika, wanda ya fi alherin wannan abin da suke tunani na arziki daga sama ya sauko, gona da zaka rinka zuwa kawai kana girbi ba sai ka shuka ba, sai ya baka jannatin, wata irin aljannatai, ba irin wannan ba ta duniya ba. Wannan ta duniya aljanna ce, gona ce, lambu ne, yanzu ba ihu ake ba ruwa ba, sai an ga dama baka ruwa. Allah ce ya kuke kallo in asbaha ma'ukum me a ghauran faman ya'tikum me bima'in ma'in. In aka dama ruwan sai ya ƙiƙa shi, waye zai zo muku ruwa duniya? Amma ita aljanna Allah ce la maqtu'atin wala mamnu'a, ba ta yankewa duk arzikinta kuma ba a ruwanta. Allah ke cewa idan mun so sai mu sanya maka irin wannan aljanna, sai mu baka tajri min tahtihal anhar, ƙoramai na gudana a ƙarƙashinta, ƙoraman na gaskiya. Masalul jannati lati wu'ida almuttaqun.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Wa qatta'a am'a'ahum. Allah Ubangiji ya sauke. An ɗauko wani abu mai daɗi, ƙarshe kuma sai aka faɗo wata magana. Allah ya saka ba ma cikin su. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, in dai wannan aljanna da ake cewa za a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi fiya anharu min ma, akwai ƙoramar ruwa da ya da acid, ba wai mai zarɗi ba, ba ruwa aka ce, ba irin na duniya ba, ruwa. Ku duk ruwan duniya ma yana da idafa ma, ko ba ne ana cewa akwai ma'ul mutlaq, amma akwai da idafa, ruwan sama, ruwan aba, haka ne, ruwan waye shi ne, amma can ruwa ne baka taba sha ba. Ai baka taba shan ruwa ba, sai ka sha ruwa a jada ka taba shan ruwa ba. Ba kwa kallon ruwa alkawsara in mutum ya sha ba shi ba kishi, saboda ruwan ne. Amma nan gurin kullun sha kake, likita ya ce kai tasha kar ka mutu, kai kuma kai tasha kuma sai ka mutu. Shi ma likitan da ya baka shawarar shi ma bai sai ya mutu, ba duniya kenan ba. Amma aka ce akwai wata irin ƙoramu min ma'i gaira asin. Wallahi bayan wannan Allah ya lissafo ƙoramu kala-kala. Akwai na giya mai daɗi, Akwai na nono lam yatagayyar da'amu, akwai kuma nono wanda yake na zuma ne, kuma wace irin zuma? Musaffa, tsaftatacciyar zuma, ba irin wannan ba. Na san ma yanzu ya kamata mu gane, mu dama mun san zuman da muke sha ne. Kai ka sani, na sani. Ina fata an fahimta. Ana shan zuman me muke kiya? Eh, sukari muke sha. Akwai wani lokaci ina so in sai zuma. Ina so in sai zuma, sai na je na samu wani, ce da Allah da Allah ka nuna min inda ake sai da zuma. Sai kai da gurin wani bawan Allah, sai ce in dai gaskiya ce, mutum da mutum ne mai gaskiya. Shi kenan, bismillah mu je. Ce aka rabu kallahu, ina so in sai zuma, amma da Allah ina son zuma mai kyau. Ce kada in damu da wannan, ni dai in bi abuna dan Allah in ji shi. Ko cuta ta aka yi, Allah ya sai na ce kai cewa ne ka bani zuma mai tsaftatacciya mai kyau, abin da na zo siya gurin ka kenan. Wa'annan sauran maganganu kasuwa ce muke da kai, ga abin da nake so ka me ka bani, amma ba a je ko ina ba ka fara cewa kaza kaza kaza, saboda zuman mai kyau yana da wahala, yana da wahala. To ce za ka samu asalin musaffa. To wannan shine ƙoramin da suke gudana a cikin aljanna, kuma na mutum ne. Wannan fa misalai ne. Masalu janna aka ce, misalin aljanna misali ne. In na ce zan ƙara maka, a akwai su. Akwai na kunun zaƙi, haka ne? Yawwa, wani zai ce a ina na same shi? A ƙur'ani an rubuta akwai na kunun zaƙi. Allah ce wala kun fiha ma tashtahi me wala kun fiha me ma tad'un. Allah ce nuzulan me min ghafurur rahim. Dan abin da kake so akwai malam. Sai ka ji kai ƙoraba kunun kanwa kake so, akwai ta. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman me wa mulkan kabira, ai akwai ta malam. Fura da nono akwai. Ka ce kai ba ka san nonon zalla, da fura kake so da mamiya, akwai. Allah ce a cikinta ma tashtahihi al-anfusu, duk abin da zuciya ke so akwai ta aljanna. Wa talazzul me a'yun, kuma ido ke sha'awarta, akwai ta. Akwai kuma abin da baka da ita anan, fiha ma la ainun me ra'at wala udhunun me sami'at. Akwai abin da ido bai gani ba, kunne bai taba ji ba, tunaninka bai taba kawo maka ba, yana nan a aljanna. Komai akwai, in dai kana buƙatar sa akwai shi a aljanna. Shine aljanna, shine mulkin ai. Dan wani karka jara misali, ni fa ba na shan, ba na son fura, ba na son nono, ni na tsari nono. Okay, me kake so? Faɗi me kake so, akwai shi. Akwai ƙoramar soɓo, akwai soɓo nono wannan da ake jijjiga, akwai shi. Akwai ta komai akwai, saboda sunanta ne aljanna. Akwai 'ya'yan itace waɗanda in ka ci su baka taɓa ganin irinsu ba. Kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu. Allah ce wa utubihi min mutashabihan, kama tai wannan mangwar da ka sha, ka duka ba ka ce mangwar bane, sha mai. Allah ce ka sha, in ka sha sai ka ci wallahi kaga da kaman mangwaro, ashe abin ba mangwaro bane. Kuma qutufu ha mai daniya, yana kusa da kai. Ba wai sai ka zo ka aika yaro ya je ba, kafin ga dawo ma abin ya fitar maka da gare. A Allah ce idan mutu za mu sanya maka wannan tajri min tahtihal anhar, ƙoramai za su gudana suna gudana ƙarshen ta, wa yaj'al laka qusura, kuma mu sanya maka manya-manyan gine-gine, mansion irin na aljanna. Mansion kuma a sama take fa, ba irin wannan mansion na duniya ba. Mansion shine kusur, ƙasari kusur kuma ba ɗaya ba. Allah ce gurafun min fawqiha me gurafun mabaniya. Kakka ɗauka abin a gini ne ɗaya na kan ɗaya, ba irin na duniya ba. Ya ga maka matattakala ake ana gajiya, ko kuma za ka zo ka hau lifta kana tunanin in aka ɗauke wuta sai a sa namba a lifta ɗin, in ka shiga uku ka kira namban nan. Wannan duniya ke na yi. In ka shiga uku ka kira ba network ko sai ka Fara ihu wayyo Allah ya Allah. A ita kuma lahira babu wani gini ne samanta, akwai kuma gini shi ma gidan ne, kuma duk da haka ƙoramai na gudana ƙarƙashin ta. Wannan ce aljanna. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan bal kazzabu bi sa'a insha Allah tabaraka wa ta'ala.